أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على منهجية البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى كل من اهتدى بهديه وسن بسنته وسار من واله إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة المنزلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. وأسأل الله سبحانه وتعالى المنان الوهاب الرؤوف الرحيم أن يجمع قلوبنا جميعا على محبته ومرضاته، وبلغ التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل، إنه قريب مجيب الدعوات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daga farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai kaddara komi a lokacin da ya ga dama, da ya sake nuna mana wannan rana na Litinin, ba don komi ba sai don ci gaba da tafsirin Ƙur'ani mai girma. Kamar yadda muka faɗa wancan sati, za mu ci gaba da karatu a cikin Ƙur'ani da muke gabatarwa na tafsiri yau insha Allah. Wannan karatu yana zuwa kai tsaye ne daga wannan anguwa na Herwa Gana, a gabar da mai gas station, a wannan masallaci mai suna Masjid Ibn Taymiyya. Yau 4 ga watan Makka zuwa garin Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da yau 26 ko? Me yasa ba a manta wannan kalandar ne? 28 ga watan 7, miladiyan haifuwar Annabi Isa ɗan Maryam in ya tabbata a sunna, shekara 2025. A yau za a ga ya kamata mu ci gaba da karatu kuma aramma baya nan. Lalle aramma yana da uzuri, shi yasa ba a gan shi ba. Amma tun da shi mai yin karatun damun aramma ne, matsalan ba zai zo da wani damuwa sosai ba insha Allah. Fatan mu Allah ya sanya mu cikin wanda za su rabauta da Ƙur'ani duniya da lahira. Idan ba manta ba, mun tsaya kan aya ta 65 cikin wannan sura mai albarka, cikin Suratun Nisa, shafin alam tara ilal ladina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka. To shafin ƙarshen akwai wata aya da Allah yake cewa: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wannan duk Allah yana nuna mutanen duniya darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kada mu yi garaje, bari mu karanto ayoyin da suka sawwaka, in mun samu daman iya fassara su fa ni'ima, in ba mu samu ba kuma mu yi bayanin daidai gwargwadon abin da ya sawwaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم.
Wannan yaran a watsa su a wajen nan, su tashi a wajen nan su rarrabu.
ولو أنا فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين من الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Kamar yadda muka ji, akwai kafurai waɗanda wani abu ya faru tsakaninsu, suke ganin cewa ya kamata su kai ga zuwa shugabanninsu na Yahudawa, wanda shine Ƙur'ani yake gaya mana labarinsu da yawa a cikin Ƙur'ani, ana kiransu da tagut. An gane ko? Duk wani wanda ake bautansa ba Allah ba sunansa tagutu. Suna nan a cikin mutane, an gane, ba a cikin aljanu suke ba. Shi yasa a wani waje zamu gani Ƙur'ani yana gaya mana cewa akwai wasu mutanen da ake bibiyan su, ana musu bauta, har ana iya haɗa su da girman Allah. Shine Allah yake ba mu labarin su a cikin Suratul Baqara: wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan. Wannan kishiyoyi ne suke riƙa ga Allah. Yanzu duniya sai kana hawa social media ko kana bincike, kana karatu, zaka gane cewa a yanda ka ganka nan, ka gode wa fa Allah da irin tsayuwar da kake akan sunna da kuma bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A duniyar na yanzu akwai masu da'awan su Allah ne, haka ne? Akwai masu zagin Allah, kai baka ciki. Akwai wanda suke kai matsayinsu matsayin Allah, kai baka ciki, haka ne? Akwai wanda suke ɗaukan matsayin Annabi su kai su matsayin Allah, kai duk baka ciki. Akwai wanda suke ganin masu sun fi Annabi ibada. Baka ganin tsoho ya fito kwanan nan ba, ya ce shi adadin shekarun da yana bautar Allah, Annabi bai yi kamar haka ba. Saboda tsabar jahilci da rashin karatu, ka haɗa kanka da Annabi. Wai shi ya yi shekara 70 yana bautan Allah, wai dudutu bautan Annabi shekara 23 ne. Shi ya manta Allah innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓan bautan masu jin tsoronsa ne. In haka ne, tun da aka fa duniya ba a taɓa mai irin bautan shaidan ba. Shaidan in dai bauta ne da karantarwa, tun da aka fa duniya har yau ba a yi kamar shi ba. Amma na gari ne shi? Ba na gari ba ne. Ibadarka, sadakarka, zakkarka, kai waye, duk bai damu Allah ba. Shi Allah yana duba zuciya ne. Yana duba me? Zuciya ne. To ƴan uwa, kowa ya dawo da hankalinsa, mu koma zuwa ga yi wa Allah da manzonsa biyayya. Ka bauta wa Allah daidai abin da Allah ce, kar ka guce gona da iri a cikin bautar Allah, haka ne? Ka bi Annabi yanda Allah ya ce ka bi shi, kada ka wuce gona da iri wajen bin waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka kai manzon Allah matsayin Allah, an gane ko? Kar ka daidaita manzon Allah da Allah. Allah daban, manzon Allah daban. Dole ka yi wa manzon Allah biyayya, ta nan ne ake bi a je a samu tsani a haɗu da Allah. Ba za ka tsallake manzon Allah ba kuma ka tafi wajen Allah ba, ba zai yiwu ba. An gane ko? Wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya manzon Allah ta'a, ya yi wa waye Allah da'a ne? Ya yi wa Allah ta'a ne. Amma ana bautan Annabi? Ba bautan Annabi. Ka gane wannan, lokacin da manzon Allah ya rasu, sai na Abubakar ya shigo ɗakin yarsa na Aisha, matar manzon Allah, ya samu Annabi a lulluɓe, ya buɗe, Annabi ya sumbace shi, ya ce: "Tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah." Kamshi kake, tsarki kake da shi a raye da a mace. Da ya fito ya ce: "Ya ayyuhan nas," an gane ko? "Man kana ya abudullah fa inna Allah qad hayyun la yamut, wa man kana ya abudu Muhammad faqad Muhammad qad mata." Duk wanda yake bautan Annabi, Annabi ya mutu. Allah yana mutuwa? Baya mutuwa. Allah yana ci, yana sha, yana numfashi? Duk wannan an kore wa shi Allah. Amma duk wani annabi a duniya zai ci, zai sha, Zai yi numfashi, zai yi aure, zai je kasuwa, zai ji zafi, zai ji sanyi. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma wannan duk ba an kore wa shi Allah. Ka gane, mun fahimci da kyau? Yawwa, Annabi Muhammadu mutum ne? Eh, a'a. Ka gane? Daidai yake da kowa? Eh, a'a. Eh, a'a. Me yasa eh? Eh, annabi mutum ne, amma in ka ɗau annabta da waye da waye za ka irgo, sai ka ce shi ba mutum ba ne kaman kowa. Saboda manzon Allah yana aure kamar yadda mu mutane muke, yana ci, yana sha, yana jin zafi. Haka ne? In an taɓa jikinsa zai ji yadda za ka ji zafi an taɓa jikin annabi zai ji. Haka ne? Wannan ita ce suna ta tabbatar. Saboda a yaƙin Tabuka ai har ƙora an cire wa annabi, ko ba haka ba ne? Na'am, yawwa. Amma akwai keɓantattun abubuwa da Allah ya keɓance manzon Allah da su, wanda babu mai su in ba shi annabi ba. Ana maka wahayi? Na'am, ba a maka. Kana da mu'jiza? A'a, baka da shi. In ka zo ka ce za ka yi mu'jiza irin ta Annabi Muhammad, sunanka boka. An gane? Shi kuma nashi mu'jiza kenan. To don haka idan baka bi a hankali ba, ka dawo ka bibi malamin sunna, ka sha karatun sunna ba, yanzu yanzu nan za a kai ka a baro ka. Yanzu nan a social media za ka fito ga mutum ya ce maka idan baka taba ganin annabi ma, in ka gan shi ka ga annabi. Ba a faɗa? Mutum da bakinsa yake faɗa, ba shari ake masa ba. Mu ji tsoron Allah, za mu mutu mu koma zuwa ga Allah. Duk abin da kake faɗa ko ke yaɗawa a social media don ka ɓata wani rai ko don ka ɓata wani kaza, za fa a je a tsaya a gaban Allah. Fa idahum qiyamun yanzurun. Ga na mutane a tsaye a kiyama, kowa yana zuru zuru da ido yana jiran me sakamakon sa. Wannan zaka dinga tunawa saboda gobe kiyama. Kar ka yi wani kasafi don kana jin haushin shi. Kar ka yi wani sharri don kana jin haushin shi. Kada ka yi wani kyashi don kana jin haushin shi. Kada ka yi wani hasada don kana jin haushin shi. Kada ka yi wani babakerism don kana jin haushin shi. Kada ka yi wani handamization don kana jin haushin shi. Wallahi za a je a tsaya a gaban Allah a yi hisabi. An gane? Yawma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa bani wa sahibati wa ummihi wa akhi wa sahibatihi wa bani, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kar ka yi wannan. Kar ka yi abu don ka yi wani dariya ko ka ɓata masa fico ko ka masa sharri. Duk wanda ya yi wani sharri, al'umma suka ga baƙinsa ko suka ga aibinsa, a ranar gobe alkiyama annabi ne lauyansa, Annabi Muhammadu. Da Allah yin annabi ya zo lauyan wani, zaka sha a gaban Allah? Na'am. Don haka 'yan social media, ku ji tsoron Allah. Kowa yana gani dai ba ƙarya ake ba, irin ƙaryace ƙaryacen da ake ma malamai. Akwai wani application mai suna A, mai sunan shi AI application, ba abun da ba a yi da shi. Kaga an ɗauko malami na sunna, an ɗauko mace, an haɗa su suna runguman juna, alhali AI ne. Ana yi ko ba a yi? Kaga an sa malami yana rawa, kaga an canza voice ɗin malami, abin da yake faɗa daban. Kaga an ɗauko wata maganan malami kucil kucil, an ɗauko can ya ce kaza, sai a jura da kaza, ka ta maganan sentence ɗin a tare yake, ga ya zama sharri. Haka ne ko ba ka ne? Za a je kiyama. Wallahi ba duniyar nan ba ne kaɗai wajen rayuwa ba, akwai lahira. Mene duniyar nan kamar Allah ya ce ma da tana da daraja a wajen Allah ya kai fiffikan sauro daraja a wajen Allah, da kafuri ko ruwa ba zai sha ba. Ba komi ba ce duniyar nan. To don haka Allah yake buga mana misali dangane da kafurai. To sai ka gwada kai kuma akan ayan nan ta yadda Allah yake faɗa, ya ce walau anna katabina alaihim. Allah ya ce da mu su Allah buga misali ne Allah yake so ya buga da arnan duniya, kafurai, Yahudawa. Allah ya ce walau anna katabina alaihim, da mun farlanta a kansu a ce za a jarraba su a gani. An gane ko? Duk jarrabawan ta zo daga wajen Allah, ka yi ƙoƙari ka ci wannan jarrabawa, ka daure ka ci. Za ka iya ɗaga hannu ka ce akwai ta jarrabawan da ɗan Najeriya yanzu ba zai iya daure ya ci ba kuwa? Ka giya min jarraba, wani jarraba ne ba a jarrabe mu ba a Najeriya? Ai ba su da yawa ko? To kai haƙuri. Wa anna ma'al usrin yusra. Ai lokaci ne yake zuwa ko? Yana nan yana zuwa lokaci. Duk wanda ya gana mana azaba ko ya ƙi jin tausayin mu, akwai lokacin da zai zo ya buƙaci ƙuri'un mu ai ko? Kowa ya riƙe ƙuri'arsa. Wannan ƙuri'ar da ke ganin in tafi jirgin sama na yaƙi.
Wani jirgi ne ya fi barna a jirgin sama? Kai ka san shi, ni ban san shi ba. Wannan katin zaɓen naka ya fi wannan jirgin, in gaya maka. To ku dai kuka sani. Kwaɗayin ku in ta sake jawo muku a gaba, ku kuka sani. Wallahi ku kuka sani. Yawwa. Ba yanzu masu siyasan suna cewa suna nan suna ɓoye kuɗi ba? Suna nan suna ɓoye kuɗin zaɓe shigo, ai talakawan Najeriya kaman kaji ne ko ƙadangaru, ana watsa musu sun manta da wahalan baya. Kun manta? Kun manta? Har kun manta wahalan? Kun manta? Ku gaya min gaskiya. In kun ma manta fa, ku kuka sani. Ni iyakaci na zan fassara muku Qur'ani ne kawai, tattara na in gaba. Haka ne? Yawwa. Ai kun gane ko? Yawwa. To da za a jarrabi mutane irin wa'annan, to mu ma mu dinga duba irin jarrabawan da Allah yake cewa aniqtulu anfusakum. Da za a ce ko haka kawai su kashe kansu, kafirai a ce ku kashe kanku, aw ukhriju min diyarikum, ko ku fita da gidajenku, ku bar komi na gidanku, a babin jarrabawa, in ji Allah. Allah, an gane ko? Allah ya ce ma fa'aluhu, wallahi ba za su yi haka ba. Amma Allah mai adili ne, ya ce illa qalilun minhum, za a samu kaɗan da za su yi. An gane? Duk jarrabawan ta zo maka a rayuwa, ka ji a ranka za ka iya cin wannan jarrabawan. Ka saba da daɗi, ka saba da wahala, ka saba da kaza, ka saba da kaza. Kar ka zama kai kullum ba za ka iya sabawa da babu da akwai ba. Ba haka sunnar rayuwa take ba. To Allah yake cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da dai za su yi aiki da abin da ake musu wa'azi da shi. To wayancan fa ya magana da Yahudu da Nasara ne, amma fa har mu ma nan da za mu yi amfani da abin da Allah yake cewa mu yi, ku aikata, ku bar kaza, ku yi kaza. An gane ko? Akwai wani abun da ake faɗa kan cewa irin yadda mutane suke da saɓo, haka Allah yake sallata musu shugabanni azzalumai. Eh, akwai haka. Mun gane ko? Yauwa, akwai alaman haka, amma kuma gaskiya ba hadisi ba ne. Mun fahimci wannan kyau? Kar ka zata hadisi ne kan cewa mutanen gari idan ba na kirki ba ne, to shugabannin su ma sun zama ba na kirki ba. An gane ko? A'a. Idan shugabanninmu sun zama ba na gari ba, mu sai mu yi ƙoƙarin mu zama na gari, mu koma zuwa ga Allah, Allah ya fidda mu a me? A halin da muke ciki. Haka ne ko ba haka ba ne? A zamanin Fir'auna, waye shugaban? Fir'auna ne. Azzalimi ne ko ba azzalimi ba ne? To amma fa a zamanin Fir'auna aka samu Annabi Musa. Ko ba haka ba ne? In aka ce shugaba azzalimi ne, dole mabiyansa ko na ƙasa da shi zama azzalimi. A zamanin Annabi Musa kan ba sa Annabi Musa da mabiyansa su suka yaƙi Fir'auna suka halaka rundunarsa ba? To a nan ya ishe ka shi sunnan Allah babu yanda baya yi. An gane ko? Yawwa. Ka samu ga Fir'auna nan. A zamanin sa ma akwai Annabi Musa. Dan su ma kowa ya zama azzalimi ba, haka ne? Yanzu duka mu na waje azzalumai ne? A'a. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da abin da Qur'ani yake karantar da mu, an gane ko? Wayancan mutanen mu bar su da Allah, mu yi ta addu'a Allah ya raba mu da su lafiya. Yanzu wazukan da ake ina da yana isa kunnen su, da za a samu canji. Ka gane? Yanzu ana wajen da na zanna da kullun yabon gwamnati nake yi, kila dinga ɗaukan bidiyon ana kaiwa ana nuna ko? Amma in za ka faɗa a tausayawa talakawa ne, don Allah a ji tausayin talaka gwamnati, don Allah a tausayawa talakawa, ba mai ɗaukan bidiyon ya je nuna wa gwamna. Yanzu a nan wajen da zan faɗi wata bakar magana akan gwamna, bidiyon da ya jima da isa wajensa, kuma yana isa, wallahi yana isa, na sani. Amma sau nawa muka yi wa gwamna addu'a ko muka yi gwamnatin nan addu'a? Ka taɓa jin an kira ka an maka addu'a an ce an ji ka yaba gwamnati? Sai dai ka ji ana kiran ka ana neman ka a wani waje, saboda ku gane akwai waɗanda a duniya su zaman lafiya ne ba sa so. An gane ko? Yan gulma kenan, jira suke kayi kiris su je su yada inda bara suke buƙata. Mu dai Allah ya riga da ya sani, da zarfin zaman da zarfin makan ba wanda mu yi amfani da shi ba wa gwamnatin tarayya ma ba gwamnatin jiha ba, domin a dubi talakawa A sama musu zaman lafiya ne. Na sha faɗa, abu uku kaɗai aka sama mana mu talakawa, wallahi ya ishe mu. Su je su wawashe dukiyar ƙasan gaba ɗaya. A sama mana security ya wadatu, an gane, ko ina a Najeriya ya zama babu ƙasar da garin da ba ka iya zuwa da daddare ko da rana ba a Najeriya. Aka sama wa talaka wannan, dan Allah ba a sama masa babban arziki ba? Gwamnatin tarayya muka ce a sama mana wannan. Don Allah mun miƙa wani ƙoƙon bara babba. Don Allah fa mun miƙa wani ƙoƙon bara babba. Wallahi gwamnatin tarayya ta yi wannan talakawa a Najeriya, za a ji daɗi ko ba za a ji daɗi ba? Za a yi godiya ko ba za a yi godiya ba? Don Allah zai jawo a yi wa gwamnati tawaye? Ba za a yi ba. A samar da security kawai fa muka ce, ta hanyar Katsina, Zamfara, Maiduguri, ya zama an samu security sosai. Bai ishe mu ba? Na biyu, a sama mana wutan lantarki a wadace. Za mu biya ma, ba a ce kyauta ba. Tsakani da Allah, za mu biya ko ba za mu biya ba? Kuma ba ma biya? A ce wuta ya zanna standard, an yi kwana 40 wuta bai yi rawa ba a Najeriya, tsakani da Allah talakawa za su yi tawaye? Za mu zagi wani shugaba? Za mu yi wani tawaye shugaba? Za mu yi wani shugaba tawaye? Su je su ɗibi kuɗin, ba akwai lahira ba ne? Wa man yaghlul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Duk wanda ya saci dukiyar mai bamu ba zai amore ta kiyama ko? To babu wannan. Na biyu, na uku, wuta ya wadatu ko wannan ruwa ya wadatu ko ina a ƙasar, akwai ruwa available. Abu nawa muka ce ayi? Dan Allah wannan abun zai gagari gwamnatin tarayya a Najeriya? Na yanzu ba karka shawo mamaki fa, wahalan abinci, matsalan wuta, matsalan insecurity da ake magana. Ku yi haƙuri fa, ni kun sani in ta gaskiya gaskiya ce. Yanzu karka sha mamaki fa, wataƙila Tinubu bai sani ba. Wani ya ce kai ka san Allah, Najeriya ne ina a Najeriya fa muke. Kar ka sha mamaki wannan wahalan da ake Najeriya Tinubu bai sani ba. In ka ji haushi ba ni ba ruwana, kai dai ka san ba na yin Tinubu ko? Yawa, amma ita gaskiya za ka faɗe ta. Dalili shine shi ta ina zai san ana ɗauke wuta? Ka giya min waje ɗaya. Gidansa ba ɗauke wuta za a yi ba, duk hotel da za a kai shi ba ɗauke wuta ake ba, in zai shiga jirgi bai san ana ɗauke wuta a jirgi ba. Haka ne? Abincin da yake so zai ci bai san babu ba, shi ya tashi cikin bai san babu ba. Masu zuwa su je su gaya masa saƙon babu, an binne su da kuɗi, ba sa iya faɗa, ba sa ɗaukan damuwan talakawan aje a faɗa, an toshe bakunansu. Ana ganewa? Yanzu kuma wani zai ce Tinubu ya bani kuɗi. Oh, kar ka sha mamaki ne na ce maka aiko zai iya kuma ya sani, wataƙila so ya gyara, amma na ƙasa da shi sun hana a gyara. Ba ranar na gaya muku wataƙila ba a mugun sarki sai mugun bafaje ba? Haka ne? Yanzu kuma karka sha mamaki wahalun da ake sha a garin Gombe ma wataƙila gwamna bai sani ba. To ku dakata, mu bari ya sani, ku saurara, ina mun bari ya sani. Ai magana ta gaskiya ke ko? Wa ya saka dokan kofin nan? Mun zaɓi kwamishina ne? Mun zaɓi commissioner of police? Ku ba da ansa. Ba mu zaɓe shi ba ai ko? Eh, ba mu da 'yan majalisu, ba mu da senatoci, ba mu da reps. Shi yasa na gaya muku, idan an bi taɓa ɓarawo a bi ta me, wa'annan duk ba wakilanmu ba ne? Ba sa iya zama da gwamna su rarrashi gwamna su gaya masa abin da ya dace? Idan an ce baya ji, ƙarya ne. Tun da kaga Fir'auna ma ya ji, ba wanda ba zai ji ba fa. Haka ne? Fir'auna bai ji ba? Ya ji. Abun matsalan shine daga an ga an taso za a yi wani abu, shikenan da mun wakilan namu makwaɗaita ne. Daga kowa an ce za a bashi kwangila ko aka bashi kuɗi, sai ya ja bakin sa ya shiru, ya manta da haƙƙin talakawan da ya ce zai wakilta. Haka ne? An ce sarkin yawa ya fi sarkin me? Mu irgo, mu fa muna so garin Gombe mu ne ta gyaru. Kwamishinonin mu nawa? Sai ka zanna ka irgo su ko? Na 'yan majalisu Za ka ce muna da ya kai goma sha nawa. Ba mu da sanatoci, ba mu da dattijan gari na akwai, ga sarakuna ko? Magana ta gaskiya ake. Yanzu duk wannan kowa ya jajirce a zuciyarsa, a yi gangami, a je a samu gwamna, kowa ya nuna damuwar Gombe da kishi, a roƙe shi. Da Allah ba zai roƙo ba? Na'am, zai roƙo. To hanyar wata hanya ce daban, sai kana ciki zaka gane yadda ake ciki. Muna ganewa? Kowa kujerarsa yake tsoro. An gane? Kowa yana tsoron kujerarsa ne, kar a gano wannan haɗakan daga ina ta fito, za a zo a tunkari gwamna a ce maka an cire ka. To gaba ɗaya matsorata muke da shi. Namiji ne da ɗan kwali. An gane? Mu dai muna ƙara nainatawa, muna so jihar mu Gombe ta gyaru. Don haka duk wanda muka wakilta ko wanda mun san ya isa ya faɗa a garin nan, muna roƙo su haɗa kai. Duk abubuwan da zai zama wa matasan jihar Gombe matsala, kada a dinka barin shi yana faruwa. A je a samu wanda duk yake da ikon da zai yi magana, gwamna ne ko waye. Ai ba da fawa ake juya babba ba, ko ba haka ba ne? Da rarrashi ne lokaci. Kowa je ya faɗi ya kaskantar da kansa a gaban gwamna. A yi yau, a yi gobe, a yi jibi, a yi gata. A ba gwamna ba a yabon gwamna ne? Na ana yi durƙusawa da aka ce ba mai ba ne, ba gajiyawa ba ne. To Gomben ba za a yi haka ba. Cewa famasi ya zama lauyan gwamna, oho dai, ni komai ma fa ka faɗa ni baya damuna. Allah ya kai mu lokacin da za a ce za mu fara faɗa a jihar Gombe, ka gani. Allah ya kai mu lokacin, ba yana zuwa ba? Insha Allah. Shi yasa muke cewa ɗaliban ilimin su shiga harkar siyasan. Ai yanzu ba ku ga wanda kuka tura wakilcin naku ba ne? Kun gani ai ko? Ba za su iya tashi su yi turanci ba. Turanci wannan kaga mutum yana yi haka ta mangoro yake tsotsa. To abin da yake hana mutane ma a tunkari gwamna, to maganan da turanci ake, bai iya turanci ba, to me zai ce? In ka je kana magana da Hausa yana kaza yi. Idan an dawo a taba ka aji kana zaggo ayoyi da hadisai a tsaye kake. An gane? To duk ba haka ba ne. Wayanda muka zaɓen damun wakilan namu gaba ɗayan su yawancin su almajiranci ne kawo su garin. Mutum in ka ga wuyarsa kafin ya zama ɗan majalisa, yanzu ka san wuyan lema ake faɗa ne ko me? Haka suke, kwaɗayi ne damu. To an taka wannan matakin, sai ka ji mutum an ce maka kayi sati ma kana zuwa gidansa ko wata baya nan, ya tafi Abuja, baya nan. Shi fa wakilcin a Gombe zai, amma yana can Abuja. Ko uwar me zai je Abuja? Ga inda za a zo a yi wakilci na, ga matasa nan suna cikin matsala. Sanata nawa muke da shi a garin Gombe? Ba su kai biyar ba? Na uku. Reps nawa? Shida. 'Yan majalisu nawa? To kowa kansa yake ginawa, yana tsoro a taro a yi maganan da za a taimaki talakawan nan da suka zaɓe su. Wai yanzu kujerarsa yake tsoro, kar a je a tunkari gwamna, a roƙi gwamna, ko a yi wata magana, ko a yi tawaye, gwamna ya ce a cire shi. To ita fa mulkin nan ko ba a cire ka ba ya ka sauka, tunda ba gadon gidan ubanka ba ne, sai ka sauka, ka gane, kuma za ka zama tarihi. Don haka wakilan nan, in za ku tsaya ku haɗa kanku ku gyara mana Gombe ta zama ba a samu irin nan matsaloli, ku tsaya ku gyara. In ba za ku tsaya ba, za ku dawo baya ku zo ku ce za ku zo ku nemi matasan da kuka saka aka danne haƙƙinsu. Haka ne ko ba haka ba ne? Don haka muna ƙara kira ga gwamnatin jihar Gombe ta ƙara dubawa dangane da abin da matasa suke ciki na halin ha'ula'i, a rage wa matasa raɗaɗi. Kuma gwamnati ta san ta inda za ta rage wa mai matasan nan raɗaɗi domin gobe. Haka ne? Domin me? Don gobe. Duk abin da ya zama haƙƙin talaka ne, yanda ake ƙoƙari a ƙara a kai, saboda zaman lafiya muke so a jihar Gombe da ake faɗa duk North East. In ana irga jiha mai zaman lafiya, wallahi sai an kira Gombe. Haka ne? To muna so a ƙara kuma ya ƙaru. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi, da dai za su dinka amfani da abin da ake musu wa'azi. Kamar yadda na sha faɗa ne, babu wani babba da bashi da malami. Ka gaya min wani babban mutum da ya shahara a Najeriya da bashi da malami. Akwai? Gwamna na da malaminsa, malamai ma ko? Haka ne? Deputy gwamna yana da malamansa ta addinin shi, fastoti. Idan ka samu dan majalisa yana da malami, Reps yana da malami. To ni na rasa gagar gane wanne irin malamai ne suke ɗauka. Malam Aminu, ba na gagara gane malamin. Sai yasa nake giya muku, wallahi in za ku harkan dawo, ku tsaya ku zama self reliance and self determination. Bari in giya muku gaskiya, ba za a daina muku walakanci ba da kuke kiran sunan ku malamai. Mutum sai ya gina gida a Abuja ko kuma a Federal Lowcost ko a ina something, wani waje mai tsadan, mutum wanda alari bai iya ba fa, wai ya gina gida da masallacin da in an tara mutane suke sallah a masallacin, a wataƙila akwai sallolin da ma ba a yin sallah a masallacin. Sai ya ɗauko malami mai daraja ya danka masa masallacin, sai ya sa masa salarin da bai wuce ₦50,000 ba. Ina zai ga laifin wannan mai kuɗin ya faɗa? Babu. Amma in ka zamo ka tsayu da kanka, sai dai ma ka taimaki wani, waye sai ya zo baka irin masallacin? Ni ba alfahari ba, ka gani nan ba mai gina masallaci ya ce wa zai bani. Wai ga masallaci ka gina, wai ka kira ni ka ce zaka bani, zaka dinka min salary ko mai, wallahi ƙarya ne. An wuce wannan wajen yanzu. Damun a baya ma ba a yi ba, tun a baya ma ba ne taɓa gina masallaci ba ne ya ce zo ka riƙe min wannan masallacin, ballin tana yanzu. An gane? Da malamai za su tsaya zama ɗan kasuwa. Yanzu bari baku misali guda ɗaya. A Malam Ahmad Tijjani Guruntum Bauchi, akwai uban da zai gina masallaci ya bashi? Akwai? Malamai, ku zama irin haka. Ka gina masallacin ka ya zama a nan kake zuwa kake baza capacity ka. Akwai masallacin da yanzu fa an kai wani wa'azi sai ka je an turo daga Kaduna, an turo daga Jos, an sauke ka. To uban wa zai sauke ka in kana tsaye da kafarka? Dan ka biyan ka ake yi. That is why malamai sun kashe zukatansu akan wannan. Ku gyara, ku gyara, ka zama kana da capacity. Babu wani dan siyasa wai don yana dan siyasa, yana reps ko yana dan majalisa, wai zai buga maka waya ya ce ka same ni a Abuja. Ya wure na ka wallahi. Ni bugo min waya ka ce same ni a Abuja ka gani. Ka gwada bugo waya, na san kana jina, ka ce wai in same ka a Abuja. Ni kuma sai in ce mu haɗu da kai a Ka'aba. Shikenan, mu haɗu a ina? Ka'aba. In Abuja za ka kira ni, Saudi zan kira ka, mu je mu haɗu a can. Wanne ya fi? Wanne ya fi girma? Wanne ya fi daraja? Mu je muna ɗawafi a Ka'aba, muna yin gulma in ana yin gulma a wajen. Za ka kira ni wani Abuja ka je ka ina za ka kai ni a Abuja inda ban taɓa shiga ba? To don Allah malamai, na roƙe ku, idan za ku tashi ku shiga harkar siyasan nan, ku tashi ku shiga. Idan ba za ku shiga ba, to kun dinka ganin wulakancin da bashi da ƙarshe. Ɗan majalisa fa, ɗan majalisan jiha, wai kaga yana iya wai yin appointment da babban malami a garin nan, wai mu haɗu a Abuja. Dala guda kirana ka ce mu haɗu a can. An gane ko? Kalle ni, guda kirana ka gani. Wallahi ka san Allah, mutuwar zuciya ce. Na rantse da Allah, mutuwar zuciya ce. Kana malami, wai dan majalisan jiha, majalisan jiha ba, ba wa majalisan tarayya ba, wai ya kira ka a waya ce same ni a Abuja ka je. Na rantse da Allah, za ka je ka wa Allah bayani da Larabci don ka walakanta Qur'ani. Ka walakanta me? Qur'ani. Amma ka gani nan, ni duk taro inda don taro ne za a je don a sama matasa wani abu, wallahi zan je. Ba an ce a je a taro ba ne, amma dai kai ɗaya kan ba za ka kira ni in je Abuja ba. Ka gane? Yawa. Kuma Abuja ma banda iskanci, wa kira ka je Abuja wa baka kuɗin mota, ka shiga mota a matse, kana malami ana ƙiƙar aka maka Allah ya maka kanka a mota yi wallahi ƙiƙar ƙiƙar kanka da Qur'ani izu 60. Wallahi tallahi, class down. Wannan lokacin na malamai ne, capacity na waye ne? Na malamai ne. Bari in gaya muku gaskiya, malamai za ku tashi, ku tashi, wallahi capacity ku ya tashi yanzu. Guguwar ta malamai ne yanzu. Dan majalisan tarayya ba zai iya yin magana mutane miliyan su ansa masa ba, malami ɗaya zai iya magana mutum miliyan 2 su ansa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne? Da Allah, wa fi capacity? Yanzu misali kawai, Malam Albanin Gombe ba matashi ba ne? Na yana da platform a nan me ya zo ya tsaya ya yi magana ƙwayara ɗaya, sai a tara sanata. Muna so mu ga gwamna a Gombe malami mai tafsiri. Ni ba yana kira su. An gane?
Reps mai da'awa, mai zafi, mai jama'a, malam mai capacity, mai cewa qala Allahu qala rasulu. Duk inda za ku je su zago fa sun dawo wajen malaman. To aka maka Allahu ya ga ba zai fita ba ne, dole sai ya dawo wajen malaman. To ku malamai, me yasa ba za ku involving kanku cikin abun ba? Karatun boko suka fi ko na Arabiya ko wayewa ko shige-shige? Ku da kuke da Allah ma a kusa, kun haddace Qur'ani. Ranar muka yi tafsir nan, na ce ku fara kiranne. Na hau social media, na leƙa ko ta ina, ba wanda aka kira ba, ba wanda ko kira, saboda kuna tsoro kada ce ku kawo kuɗi ko. To in baka da na data, kamin magana, za a baka na data. In dai zaka fara kiran malamai su zo shiga harkan siyasa, kamin magana, zan baka na data. An gane? Eh, wasu ne fa 'yan kalare haka wanda ba a san su a gari ba, ba wani sanuwa suka yi ba fa, su ne fa suke zuwa su yi ta kiranyan 'yan siyasan nan. Kaga har muwa mun bi mu ansa da malama mun ce shi za a yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Daga farko ba daga wajen 'yan kalare kiranyan yake farawa. Ka ji an ci an yi wu, an ja adda, an yi waye. Ni ina yanzu daga nan wajen ina cire hula, ina cire kayan nan, na ɗauki adda na ja, na yi kan titin, na yi ihu, na dawo dan kalare ai. Haka ne? Makaranta ne da kalare? To mu ba ta 'yan kalare muke magana ba, ba ta 'yan kalare ba ne. Don haka malamai, in za ku tsaya ku baza capacity ku, ku baza capacity ku. A Gombe bana malaman addini za ku tsayar, za ku fito mana da su gwamnoni. Malaman me? Ku ansa mana, malaman me? Matsorata kawai. Kar ku biyo wani kun jina da kuɗi fa. Akwai Allah. Ku zaɓi mai jin tausayin ku, ba mai kuɗi ba. Idan da kuɗi yana sa talakawan Najeriya su ji daɗi, an gane ko? Mutane guda biyu kaɗai su ya isa a Najeriya kowa ya ji daɗi, da Tinubu da Alhaji Atiku Abubakar. Haka ne? In kuɗi na sa a tausayawa talakawa, da kowa ya daina kuka da halin da ake ciki a Najeriya. Kar ka biya wai wani ya fito yana da kuɗi, a'a, bincika ta ina yake tausayin mutane, ake samawa matasa aiki, ake ba su jari. Wannan ɗin nan shi ya kamata a riƙe, ko da ba malami ba ne kuma a nan. An gane? Amma dai bana capacity na malamai ne. Na waye ne?
Na malami. Insha Allah.
Na waye ne? Na malamai ne. Da Allah zan baku wani misali. Gwamna malami yana da inda yake tasiri a garin Gombe. An gane? Mataimakin shi malami yana da inda ke tafsiri a garin Gombe. 'Yan majalisunsa gaba ɗayansu ɗaliban ilimi ne. Don Allah, an zo an zanna a majalisa, da hadisai da turanci, wanne za a fi? Hadisai. Saboda kowa zai tuno ya annabi gudanar duniya, ya wane gudanar duniya, sai ga an samu zaman lafiya. Duk ƙasashen da ka ji talakawan suna jin daɗi ana musu lari, za ka samu shugabanninsu masu addini ne. Don haka a yi haƙuri, ku yi haƙuri fa. Wanzu capacity na malamai ne. Za ku yi ko ba za ku yi ba? Na'am. Idan aka baka 5,000 da taliya ka ƙi karɓa, ka zaɓi malami, jihadi kai. Me kai? Jihadi. Kuma yana nan yana zuwa. Ni kun san bakina, kun san shi ai. Wata rana nan gaba kaɗa da list zan zo a nan, list ce ku to a gwamnawa ne za ku yi. In na tashi daga nan ka bi ni ka yanka ni. Wallahi lokaci ne kawai muke jira. Senata a ɓangare kaza wane za ku yi, reps a ɓangare kaza wane za ku yi, har sunansa ko namba wayansa ko ya buƙatar sai na baku har da adres ɗinsa. An gane? List za a zo da shi a nan a karanta. Ai ka ji ko? Idan kana so list ɗinka ya fito kafin lokacin, mu ji labari gari ya ɗauka irin tausayawa talakawa da ake yi. An gane? In ba haka ba kuma kaga canji. Ko ba haka ba ne? Maganar fa keke da keke ce, maganar direct ne. Idan kana so a tallata ka, ka zama wani abu nan gaba kaɗan, a gani a ƙasa. In kuma ka ƙi, ka san Allah, ƙararra za mu kira sunanka mu ce kar ku zaɓi ne, ga illolin shi, ku zaɓi ne, ga alkhairin shi. Don na ga abin sai an fara bajewa a faifayi tukunna yanzu kam. Ku ce Allahu Akbar.
Allah ya samu dace. Allah ya ce kuma wa ashadda tathbita, da ya fi tsananin dacewa da kama hanya nagari idan aka maka wa'azi kai aiki da shi. Ba karamar asara ba ne da taɓewa ya zama an maka wa'azi da Qur'ani da hadisi, ka zama lahum qulubun la yafqahuna biha, kana zuciya baka jin wannan ɗinta, an gane ko, baka jin gaskiya da ita. Na rantse muku da Allah, ku yi haƙuri, ina fa ƙara gaya muku, wani lokaci ku daina ganin laifin manyan shugabanni ɗin nan. Misali kamar a ce a Gombe a ce gwamna ko, ku dinka rage ganin laifin su wani lokaci. Ina fa gaya muku, kun san ni gaskiya guda ɗaya ce. Yau malaman nan ga aya nan da suka ɗauka a matsayin malaman su, da suna giya musu gaskiya, ba su da kuɗayi, sun tsaya da ƙafafuwansu, da an canza. To wai an ɗauke ka malami ma kai ne mai ƙara Allah ƙara rasulu, wanda ya ɗauke ka mai gidan naka watakila aiki ko wani abu wannan ya zo shi kana tsugunna masa ma, to ta yana za ka masa wa'azi ne? Ka gaya min, tsugunna masa ma kake yi. Shi ya ɗauke ka amana ne, in inda yi ba daidai ba ka giya masa, don haka ya ɗauke ka, haka ne ko ba haka ba ne? To ka gani ka yi shiru saboda kana tsoron kar ya kore ka ya ɗauko wani malami. Wanda ɗauko Sadiq Pharmacy mana ka gani, ka ce wai malamin gidanka ne ko malamin ka ne wanda zai maka wa'azi. An gane ko? Ai mafarkin ayoyi za ka dinga yi, ka dinga mafarkin ayoyi kenan da hadisi. Na rantse maka da Allah. Allah ya ce wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima. Wa idan da masu wannan wa'azin za su wa'azu, in ji Allah, ai da mun ba su wani la, duk Qur'anin kaji an ce ajran azima, aljanna ce. Da za ka wa'azantu da abin da Allah yake faɗa, abin da aka ce ka yi ka yi, abin da aka ce ka bari, janna. Kuma wala hadainahum siratan mustaqima, da mun shirya da su hanya madaidaiciya. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Akwai ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ya zo ya fashe da kuka a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, Annabi ya ce masa mene? Ya ce ya Rasulullah, kai shi ba ba haka ba, a wuni yana iya rugowa sau 20 zuwa 50 gaban Annabi. Yana zuwa kawai sai ya faɗi, sai ya kalli Annabi, sai ya ruga da gudu ya koma kawai. Sau 20 zuwa 50. Kuma karka ce fa wai daga inda yake kamar daga nan zuwa unguwarku ne, daga inda yake zuwa gidan Annabi ya kai daga nan garin Gombe zuwa Kudu, amma zai shigo garin Madina ya ga Annabi a wuni sau 20 sau 50. To ai su sun rabota malam, su da ga su ga magani, ga su ga Annabi. Ka je ka ce kanka yana ciwo ko a katsi zufan Annabi a baka ka shafa ko ka warke. Baka kana cikin wani cuta a jika maka riga Annabi ka warke. Wai yanzu wani sai ka je ya ce wai shehi ne, wai a jika rigar shi, zaka sha zufa kuwa. Zaka sha zufa wallahi tallahi. Waye za a iya katsan gumin sa ma tukunna a shafa a jiki duk duniya in ba Annabi ba? Manzon Allah aka kwatsi zuban sa fa aka saka a kwalba fa malam, baya sayowa a kasuwa, ba ka saka iya sayan turaren ba, wala ba za ka iya saya ba. Tura zufan jikin Annabi in aka tara a kwalba, wata mata in ta shafa ta je gidan aure sai a tambaye ta aina ke samu turaren, ta ce duk duniya ba a samun shi a kasuwa. Idan ka zo ka aka jika maka takalmin Annabi, duk ciwon da yake damun ka kana sha za ka warke. Annabi akwai baiwar Nana Aisha sunanta Barira. Me sunanta? Barira. Wata rana Annabi ya yi fitsari a wani kasko ko ka ce ɗan ƙwarya, ya ajiye a ƙarshen gado, sai ya kira ta je ta zubar. Tana karɓa ta gane fitsarin Annabi ne, tana juya kawai ta shanye shi. Kai ma shehi kawo fitsarinka a sha. Ka san tukuicin da ta samu kuwa? Sai Annabi ya ga ta yi haka da ƙwaryan kawai. In an yi haka da ƙwarya haka ya kamata ruwan ya zube, sai Annabi ya ga ba komi. Sai ya ce mata Barira ina fitsarin? Ta ce na shanye. Ya ce wuta kuma ba za ta ƙona ki ba ba? Ya to akwai wani shehin da za a sha fitsarinsa a ce ba za a shiga wuta ba? Annabi yana alwala, wawan ruwansa ake yi, wawan ruwansa ake yi. Duk ciwo da ka sani a duniya ana fesa maka ruwan alwalan Annabi ka warke. Ko kai ya kawo talauci duniya, in dai kuɗi kake so ka yi, aka tara maka ruwan alwalan Annabi, ka yi tabarruki da shi, ka yi kuɗi ka an gama. Wa ke da wannan darajar duk duniya? Babu sai manzon Allah. Ka kama Annabi kawai ka huta.
An gane ko? Ni dai na tafi fatin manzon Allah, ku ban san wani fati ko tafi ba. Ko kuma kuna can? To Allah ya sa mu dace. Wannan tarihin sahabin akan sa aka sa'o da wannan ayan wa may yuti'illaha war rasul. Sati mai zuwa za mu tashi a kai in Allah yarda. Allah ya sa mu dace. Inda muka yi kuskure Allah ya fi mana, inda muka yi daidai Allah ya haɗa mu cikin ladan. Hada huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.